Farin wata, oh, farin wata, farin wata, oh, farin wata, farin wata, oh, farin wata.
Yes.
Yaron na ya mutu da kai.
What? Ya mutu?
Ya mutu, sir.
Disgusting. Are you sure?
Yes, sir.
Amma yaushe rabanka da shi?
Wallahi tun shekaran jiya in gaya ma na ɗauki mukullin mota ta na basa, na ce gashi je dan kar ma a raina san gaya ma tun shekaran jiya nan shiru nake ji.
Amma kana ganin ba hatsari ba?
Ga waya, in haɗari ya ai za a kira waya.
Kamfanin su fa, ka je ka bincika ko da za a iya samun wani labari daga wajen su?
Kamfanin ma na kira baya nan.
To ina ganin abin da ya kamata mu yi anan shine ni zan ɗaura labarin a YouTube channel ɗina in kuma sa phone number ɗina in sanar ko da za mu iya samun labarinsa. Kai kuma sai ka je gidan TV haka sai ka sanar musu.
Eh, gaskiya wannan shawara ce mai kyau, ina ganin hakan ya kamata.
Ni na fi jin motar kama. Motar ka.
Mota kuma ana maganar mutum kana maganar mota.
Alkamis kenan. Mutane sun san ni da kai, mun daɗe muna rayuwa tare, ka bani waƙoƙinka na yi promoting ɗinsu. Mutane na zaman jiran sauraron sababbin waƙoƙinka. Ka cika burinka a duniya, muryarka kuma kowa ya santa. Ka taimake ni, ni ma ka cika min nawa burin.
Kai Fala, gaskiya baka da fahimta wallahi. Na faɗa maka cewa ba zan iya bayyana fuskata a kowane irin bidiyo ba, ko waƙa ko interview da kake buƙata, kai ko ma menene, ba na son in nuna fuskata a matsayin Alhamis wanda mutane su iya gane cewa ni ne, saboda wasu dalilai na wanda ni kaɗai na sani. Amma ka ƙi fahimta. Me yasa?
Ka yi haƙuri. Na san duk wani dalilai da kake kawowa ba zai hana ka ka bani dama in yi interview da kai ba.
Kai. To tunda dai na yi maka alkunya baka fahimta ba, ba zan yi ba. Shikenan?
Magana gaskiya ban ji daɗin maganar da kai mai ba. Shi da ya zo maka da ci gaba amma ka watsa mai ƙasa a ido.
MB, kai ka fi kowa sanin dalili. Sai na tsaya ina buga gaya wa mutane ga dalili na ga dalili na. Gaskiya tunda na ce ba zan iya yi ba, wallahi Allah ba zan yi ba. Yayi haƙuri kawai.
Dama ban ce dole sai ka taimake ni ba, domin ko baka taimake ni ba, ba za ka hana YouTube channel ina da yin komai ba. Sannan kuma kar ka manta, taimakon ka nake so in yi.
Ƙarya kake wallahi. Ƙarya kake ka ce kai ne zaka taimake ni. Idan akwai wanda zai yi baki ma ya ce ya taimaki wani, ni ne zan yi baki in ce maka na daɗe ina taimakon ka saboda ina baka audio ɗin waƙoƙina kana sakawa a YouTube channel ɗinka. Har zaka buɗe baki ka ce wani taimako?
Ka tsaya ka ji, ka bari har sai ka zama kamar irin su Umar M Sharif ko Abubakar Sani, shine zaka iya faɗa min wannan maganar. Don haka ina son in tabbatar maka da cewa in dai haka zaka yi, to ka sani babu inda zaka je.
Wallahi ba abin da ka isa kai mun, saboda ba kai kake ɗaukakawa ba. Allah ke ɗaga mutum kuma shi yake sauke shi. Kai ba kai saka sauke ni ko ka ce zaka iya min wani abu ba.
Ok, haka ce ko? Daga yadda na baka gudunmawa wajen samun ɗaukakar ka, haka zan bada gudunmawa wajen lalata ɗaukakar ka.
Haba da Allah, wannan wani irin abu ne? Ya kuke abu kamar marasa ilimi ne?
Ka dube shi fa, ka ji irin maganganun da yake gaya mu.
To sai mai dan na faɗa maka, waye kai?
Dan Allah ku yi haƙuri, in kuma ba za ku haƙura ba shikenan.
MB, gobe zan zo. Gobe ko jibi zan zo in ɗora waƙan nan da Allah.
Wannan? To wallahi sai na san yadda ne na lalata kariyarsa. Bara wannan. Dama ta samu. Domin wannan labarin zai kawo mun viewers da yawa a YouTube channel ɗina. Za a samu kuma dala.
Baiwa ta Allah sirri ce, idan ya yi maka kai fice.
Har yanzu baka samu labarinsa ba?
Wallahi Umma.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Duk inda ya kamata in je neman sa na je ban same shi ba. Amma na fara tunanin wani abu. Kaman zan je gidan rediyo ne in ba da cigiyarsa. To matsalar a nan guda ɗaya shine, kin san Abba ya ce baya so a nuna fuskar Kamis. Wannan kawai shine abin da nake jin tsoro.
Ina san halin da kuke ciki. Duk kumbiya kumbiyar da kuke yi na sani. Dama kuma na san ƙarshen alewa ƙasa. Irin wannan mummunar hanyar da ba ta ɓullewa, wacce nake jiwa tsoron kar Alhamis ya faɗa cikinta, irin ta ce ne ta neman in hana shi ya zama kun hure masa kunne baya jin magana ta sai ta ku. To ku saurare ni gaba ɗaya ku ji abin da zan gaya muku. Na ba ku awa 23 kacal. Alhamis ɗana ne. Duk inda yake a nemo mun kayana.
Na shiga uku. Na shiga uku. Ni yanzu to ya zan yi? Ya ce ka a haska fuskansa duniya su gani, kar a shaida ɗansa ne. To ni yanzu me zan yi, ya za a yi?
Umma, ki kwantar da hankalinki. Kawai addu'a za ki dage da ita a matsayinki na mahaifiya.
Allah ya bayyana shi.
Amin summa amin.
Allah ka bayyana shi ya Allah, duk inda yake Allah ka dawo da shi cikin gidan nan.
Farin wata, farin wata, farin wata sha kallo, mai ɗaukaka goda Allah, yin haka ba laifi ba. Farin wata, farin wata, farin wata sha kallo, mai ɗaukaka goda Allah, yin haka ba laifi ba. Daga ke sai dai a so, ba ke ba zan bi kowa ba. Zuciya ba za ta so wata ba. Domin rumfa duk inda kike ni nan nake da ke na saba.
MG Boy Recorder.
Kamar da wasa yau da so na yi tuntuɓe, har ya yi mini rauni fatar jikina ya salɓe. Har na kasa barci zuciya ciki ya laɓe. Ya yi gini cikin ta wanda babu yaɓe. Yaushe ne buƙatar za ta biya, yau ne ko gobe? Da ina da hali jawo shi zan yi da shi dai zobe. So da siyasa ce tabbas da na yi zaɓe. Domin koyi mini nisar da ya zarcewa Gombe. Soyayya ce, soyayya ce, Soyayya ce, soyayya. Wai a ina kike? Damuwa nake, kin gaban ga guri na zama ba. Zan yi shawagi ko cikin daji, inda kike bana ƙin na je ba. Ba na a ƙasa, ba na a sama, in na ganki ba zan dawo ba. Gunki zan tsaya ko a gidan haya, na aje ki ba kyakin zama ba.
Ku ɗauke shi, ku fitar da shi, ku binne shi, ba na son wani ya gan ku.
Oga, wannan fa da sauran ran shi.
Ya buɗe idon
Ya buɗe idon shi.
Ku ci gaba da sa ido a kansa. Ku kulle ƙofofin nan, kar ku sake ku bar shi ya fita, domin fitan wannan abu na hatsari ne.
A ce wannan yaron fi sabilillahi an tsaya kawai an zuba wa sarautar Allah ido. Wallahi tallahi idan muka tsaya wani wasa asirinka ya tono akan wannan abun, tsakani da Allah ba ƙaramin tashi hankali za mu shiga ba.
Gaskiya abinda Alhaji Suleiman ya faɗa gaskiya ne, kuma shine kawai matakin da ya kamata a ɗauka, shine last mataki. Hankali.
Wannan yaron ku tafi da shi, ku kashe shi. Ba na son wani tabo da zai ja mun matsala. And take his car away and burn it into ashes in a way that nobody will identify it.
An gama.
Okay?
An gama.
Bawan Allah mai suna Alkamis Ɗangata, wanda hotonsa ke kan akwatunan talabishin ɗinku. Wannan bawan Allah sabon mawaƙi ne wanda duniya ta san da shi kuma take jin daɗin muryarsa da irin daɗaɗɗen waƙoƙin da yake rairawa. Alkamis yana da ɗimbin masoya, amma ba a san shi a fuska ba, sai dai an san sunansa. Masoyansa kuma sun daɗe suna jiran ranar da za su ga fuskarsa. Alkamis ya bar gida inda zai haɗu da abokanan sana'arsa, tun daga lokacin ba a ƙara ganinsa ba. Ana roƙon jama'a ga duk wanda ya ga wannan mutum ko yake da wata masaniya da a tuntuɓe mu a lambobin wayarmu kamar haka: 064331154.
What?
Mommy! Mommy! Mommy!
Lafiya?
Mommy, yana ina?
Wane ne?
Wanda aka kulle.
Babanki ya sa an fita da shi lafiya?
Mommy, dan Allah ki kira shi.
Ihsan! Ihsan!
Ihsan!
Ihsan! Ihsan! Inna lillahi wa inna ilaihi. Ihsan!
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ihsan!
Assalamu alaikum. Kuna tare da tashar Fim Asusu da ke YouTube channel.
Idan Allah da gaske Alkamis ya bace?
Kun samu labarin shi ne ko kuma kun san inda yake?
A'a wallahi, kawai ne muna so mu tabbatar ne domin muna so mu san me ya faru ya bace.
Kai, yau ma dai na rasa wani labari ma zan sa a YouTube channel ɗin nan nawa.
Alkamis yana da ɗimbin masoya, amma ba a san shi a fuska ba, sai dai an san sunansa. Masoyansa kuma sun daɗe suna jiran ranar da za su ga fuskarsa. Alkamis ya bar gida inda zai haɗu da abokanan sana'arsa, tun daga lokacin ba a ƙara ganinsa ba. Ana roƙon jama'a ga duk wanda ya ga wannan mutum ko yake da wata masaniya da a tuntuɓe mu a lambobin wayarmu kamar haka: 064331154.
Hello, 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 salamu alaikum.
Wa alaikum salam. Kana magana da tashar Fim Asusu da ke YouTube channel.
Yauwa, dama na ga wannan namba ne akan wani hoto da aka yi posting yanzu. Ana cigiyan wani Alhamis ko?
Ka san shi ne?
Kamar shekaran jiya waccan ya zo asibiti na, shi da wata yarinya.
Ina ne asibitin naka?
Chasir Hospital ne.
Ok, ga nan zuwa yanzu.
Ok, ba damuwa, in ka zo ka kira ni.
Hello Danzi. Kana ina ne? Jira ni, na samu labarin Alkamis.
Ya samu abun ka ka riƙe naka yau shi da jin daɗi. Wani ya samu, wani ya rasa, yau duniyar ga da faɗi.
To ɗaukaka dai ta Allah ba a siyanta da kuɗi, wani ya samu yana ta holewansa cikinta da daɗi. Ka samu komai a bayyane, duk duniya ta shaida ka ne. Farin wata, farin wata, farin wata sha kallo.
Hello? Kun ƙaraso ne? Ano, shigo shigo ɗin nawa mana. Shigo, shigo kawai.
Mai ɗaukaka da Allah yin haka ba laifi ba.
Shigo ka shigo. Alaikum salam. Na gajiya? Lafiya lau.
Ya jama'a?
Ya hanya?
Lafiya lau.
To madalla.
Allah ya taimaka.
Amma Alkasim sunansa ko?
Farin wata, oh, farin wata, farin wata, oh, farin wata.
Ya kawo wata yarinya wannan asibitin ya mata ciki. Ya kuke da ita?
Eh?
Yayana ne.
To yanzu ina ƙoƙarin a sanar da yayanki domin ya kamata ya sani.
A'a dakta, don Allah kada ka sanar da shi.
Me yasa ba kya so a sanar da shi?
Don shi ba yayana ba ne ba, saurayina ne.
Saurayinki?
Eh, idan ka sanar da shi, zai sa a zubar min da ciki.
Ina zaton kamar yayi niyyar sai yayi ta zubar ne bata zubar da cikin ba. Sai yunƙurin ya kashe ta, ya turo ta daga sama. To shine sai ya kawo ta asibitin nan aka yi treatment ɗinta.
Da wace yarinya ya zo nan?
Ban san wace yarinya ba ce ba, amma dai sunanta Ihsan.
To ranka dai da Allah, ya za a yi mu gansu da Allah?
Ai ni ma ban san ta ba. Shi ne ya zo da ita. Sai dai kawai ku je ku ci gaba da bincikawa, wataƙila in an yi sa'a a dace. Ni na ɗora ku akan hanya ne kawai.
Good evening, ladies and gentlemen. You're looking bright today. Thank you. Kamar yadda muka saba, ina so na sanar muku da cewa kowace bayan shekara 4 muka yi signing sababbin artists, especially daga Arewa. So wannan shekaran za mu buƙaci na mace da namiji. Zan bar ku ku faɗa duk abin da kuke so ku faɗa da na gama magana.
To amma ni ina ganin ai ba ma buƙatar kowa a wannan kamfanin. Tun da gani ga kuma ke ga Khadija, kuma dukkan mu nan mawaƙa ne. Ko ba haka ba ne? Ni isa ne.
Amma wai me yasa kike min irin haka a kamfanin nan? Ba zan san da Abba sai an zo wurin meeting? Me yasa kike yin haka?
Ba na nufin komai, Khadija. Duk abin da nake yi is for the growth and development of this company.
A to ai a gani na mu kaɗai ma mun isa mu ci gaba da zama a wannan kamfanin.
Ni kuma a nawa ganin ina ganin za mu iya kawo mutane domin zauna tare saboda ni nan gaba kaɗan zan ajiye maganan harkan waƙa. Kai ma ka san cewa mutane sun ɗan fara gajiya da kai. So ya kamata mu introducing new people saboda mu samu more talent a wannan kamfanin.
Daman tunanina kenan. Ya kamata a ce muna promoting ɗin sababbin artists a wannan kamfanin. Musamman mutanen mu na Arewa. Don idan muka yi promoting ɗin mutanen mu na Arewa, wannan kamfanin zai zama sabon kamfani kuma zai ringa tafiya da zamani.
Ƙarya kake wallahi. Wallahi Allah ba zai yi ba. Kai, bari in gaya muku, idan ku kun yadda, ni ban yadda ba. Wallahi dai ba kamfanin nan.
Wannan kuma ra'ayinka ne. Kaga muna nan tare da kai a wannan kamfani shekaru da shekaru tun mahaifinmu ma yana nan da rai. In har kana son growth na wannan kamfaninmu, ya kamata a ce kai ka goya mana baya.
Ok, da ba kin kira ni nake cin mutunci kenan saboda na jima a kamfanin. To wallahi ba zai yi ba.
Dakata. Idan ma haka ne ba zai taɓa yiwuwa ba, kuma sannan mama za ta dawo.
Ni dai ni ce CEO na wannan kamfanin. Duk wanda ba zai bi umarni na ba sai dai ya tafi.
Ki sani dama dan ni kika yi, kuma sannan ba za ki taɓa cin riba ba, dan ni ma ina da haƙƙi a kamfanin nan.
Aha, kamar yadda muke magana, ku ci gaba da shirye-shiryen. Ya kamata ku sanar da mutane akan maganan wannan audition ɗin. Okay?
Alright.
Ku je social media, su YouTube, Instagram and the rest. Okay?
Alright.
Okay.
Muna aiki kuna zaune kuna zagi, mun zo ku ce so ne. A yi mu gani, sun ce mana mu yi su gani, mun ce musu bari ku gani, eh lalle za ku gani, eh lalle za ku jini, bari ku gani, yau ga muciya da zani, tusa za ta hura wuta, za ta hura wuta. To bari ku gani, eh lalle za ku gani, eh lalle za ku gani.
My king. Ya kamata ka sa ma ranka wani damuwa. Ni na san yadda zan ɗauki abin.
Ni fa na fahimci matan nan so take ta mun rashin mutunci. Ko ta gane muna son juna ne?
Ba haka ba ne. Idan ma haka ne, to ni na san yadda zan yi. Kuma insha Allahu Allah ba zai ma bata iko ba.
Ba na so a rabu da ke. Shi yasa ba na so a wannan audition din. Saboda idan aka yi komai zai iya faruwa.
Ba abin da zai faru. Trust me, insha Allah.
Kina so na har yanzu? Baba, buɗe mun bitin nan kawai. Abubuwa sun dawo kaina.
Yo, fresh and me, me. Yes, I. Yo, muna waƙa kuna shirme, muna saki kuna kome, muna aiki kuna zaune.
Hello, Mama. Mama, kowane kamfani yana ƙoƙarin promoting sababbin artists. In ba haka ba, kamfanin nan zai iya faɗuwa. To mama, Allah ya dawo da ke lafiya.
Me ta ce?
Ki ansa wayar mana. Sai ki kira ta, ki tambaye ta abin da ta faɗa.
Wai me yasa ke ƙoƙarin ki dinga wulaƙanta ni a kamfanin nan ne? Me yasa ke ƙoƙarin? Ni ma ba ina da right ɗin da zan yi magana ba? Yanzu gashi kin janyo sarki ya ce zai bar kamfanin nan saboda kin ce dole sai kin yi audition ɗin nan.
Aha, kawai.
Okay. Wulakanci. Kar fa ki manta wannan kujerar da kike kai, ni ma zan iya zama a kanta.
Aha, mu ci gaba ku? Yawwa. Kaga, ku ci gaba. Zan je gidan ɗan wanka. Ina dawo sai ku bani feedback. No, it's fine. Thank you.